لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wani lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibada ita ce gaya, wato manufa ta ƙarshe da Allah madaukakin sarki ya halicci ɗan adam da aljanu saboda ita. Wato ita ce dalilin da ta sa Allah ya wannan halitta ta duniya gaba ɗaya. Allah bai halicci duniya haka nan don wasa ba. Allah bai halicci duniya haka nan don ainihin ɓata lokaci ba. Allah ya yi ta ne don waɗanda ya halitta a cikinta su bauta masa. Allah ce: ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah ya ce: ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljanu ba sai dan su bauta mu. Allah ce: ma uridu minhum min rizqin, ba na buƙatar arziki daga wajensu. Kuma uridu an yut'imun, ba na buƙatar su ciyar da ni. Allah shine mai ba da arziki kuma shine mai ƙarfi wanda yake ya fi ƙarfin ya gagari kowa. Don haka ita ce gaya da ta sa Ubangiji ya halicci ɗan adam. In aka ce ibada, abin da ake nufi da ita shine dukkan wani abin da Allah yake so, dukkan wani abin da Allah ya yarda da shi, sawa'un magana ce ko aiki, magana ce ko aiki ta zahiri da ta batini, wannan ita ce kira ibada. Saboda ka ibada ta haɗa wasu rukunai guda biyu, ta haɗa ainihin gayatul mahabba da kuma gayatul dhulli wal khudu'i lillahi subhanahu wa ta'ala. Mutum ya kai matuƙa wajen nuna ƙauna da soyayya ga Ubangiji, kuma ya kai matuƙa wajen nuna ƙasƙanci da ainihin saduda da miƙa wuya ga Allah. Dukkan aiki ko magana da ta ƙunshi waɗannan rukunai guda biyu sunanta ibada. Ibada ba a yin ta ga kowa sai ga Allah. Ibada iri-iri ce, akwai ibada da ta shafi gabbai, akwai ibada da ta shafi zuciya, akwai ibada da gaba ake yin ta, akwai ibada da zuciya ake yin ta, akwai ibada da take haɗa ƙarfin jiki da dukiya, akwai ibada da dukiya kawai ake yin ta, akwai ibada da ƙarfin jiki kawai ake yin ta. Haka ibada iri-iri ce. Sallah ibada ne, azumi ibada ce, ainihin hajji ibada ce, fidda zakka a bayan dan Allah ibada ce. Haka nan ainihin abin da ya shafi zikiri, ambatan Allah ibada ne, tawakkali ibada ne, wato arraja, kyakkyawan fata ibada ne, so na koli ibada ne, tsoro na ƙarshe ibada ne. Ba a jin tsoron wani tsoro na fitar hankali sai Allah. Shi ake jin tsoronsa duk da ba a gane shi, shi ake jin tsoronsa tare da girmamawa. Idan ya zama da mutum ya sanya tsoron wani abu ya fi ƙarfin tsoron da yake wa Allah, to wannan yana bauta ma wani Allah ne. Ko mutum ya sanya soyayyar da yake wa wani abu ta fi ƙarfin soyayyar da ainihin yake yi wa Allah, to wannan yana bauta ma wannan abu. Soyayya ba za, ibada ba za ta karɓu ba har sai ta haɗa wasu sharuɗa guda biyu. Na farko, a samu ikhlasi, wato mutum ya yi wannan ibada ɗin dan Allah. Na biyu, wato a samu ainihin dacewa da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam da koyarwarsa. Ibada in ta rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa guda biyu, to ba su zama karɓaɓɓiya ba. Dukkan ibadar da aka yi ta babu ikhlasi, ko da ta dace da shari'a, to ba karɓaɓɓiya ba ce. Duk ibadar da aka yi ta da ikhlasi amma ba ta dace da shari'a ba, to ba karɓaɓɓiya ba ce. Ibadar da aka yi ta ba ikhlasi kuma ta dace da shari'a ba, babu shakka wannan ita yafi kamata maka a karɓa. Za ka ibada da ake karɓa ita ce wacce ta haɗo sharaɗi guda biyu. Don haka kaga za ka iya cewa, wato za ka iya kasa ibada gida uku, gida huɗu. Kaso uku duk ba karɓaɓɓu ba ne, kaso ɗaya ce karɓaɓɓiya. Ibada da ta dake da ikhlasi kuma sannan take ta dace da shari'a, wannan ita ce karɓaɓɓiya. Ibadar da babu ikhlasi a cikinta ko ta dace da shari'a, wannan ba karɓaɓɓiya ba ce. Haka nan ibadar da take wato babu ikhlasi a cikinta Ko da ta dace da shari'a ba karɓaɓɓiya ba ce. Wacce take ta dace da shari'a, wato ba abin nan ba ta samu ikhlasi amma ba ta dace da shari'a, wannan ba karɓaɓɓiya ba ce. Karɓaɓɓiya ita ce kawai wacce ta dace da shari'a, take ta dace kuma da ainihin ta wato take kunshe da ikhlasi. Wajibi ne mu bauta wa Allah da tsantsanta bauta gare shi. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din. Ba a umarce su ba face su bauta wa Allah suna masu tsantsanta addini gare shi. Fa abudullah mukhlisan lahu din. Ka bauta wa Allah kana tsarkake addini gare shi. Haka ibada da duk aka yi babu tsarkake addini, babu tsarkake wato a zuciya ga Allah shi kaɗai, ba karɓaɓɓiya ba ce. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ruwaitowa daga ubangijinsa kamar yadda cikin Sahih Muslim, kuma yana cewa Allah yana cewa: ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, taraktuhu wa amalahu, taraktuhu lilladhi ashraka. Nabi ya ce Allah ya ce ni mai mafi wadatar ababen tarayya daga dukkan abin da za a yi haɗa ni da wani, wanda duk yayi wani aiki sannan ya haɗa ni da wani, taraktuhu wa shirkahu, sai in ƙyale shi shi da shirkarsa, ko in ƙyale shi da abin da ya aikata. Wato Ubangiji madaukakin sarki ya ki karɓar wannan aikin, domin aiki ne wanda yake an sa shirka a cikinsa, aiki ne wanda aka yi shi don wani, Ubangiji madaukakin sarki ba zai karɓa ba. Don haka duk wanda yake so Ubangiji ya karɓa aikinsa, to sai ya haɗa waɗannan sharuɗa guda biyu. Su ne Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin aya guda ɗaya ya dunkule su. Allah yake cewa: man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda duk yake son kyakkyawar haɗuwa da ubangijinsa, yake fatan kyakkyawar saduwa da ubangijinsa ranar gobe kiyama, Allah ce falyamal amalan salihan, ya yi aiki, aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai shine wanda ya dace da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya tabbata alqur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine al'amalu salih. Falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kada ya kuskura ya haɗa wani tare da bautar ubangijinsa. Wanda duk ya haɗa wani tare da ubangijinsa, Ubangiji ba zai gafarta masa ba, ba zai karɓa aikinsa ba. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Wanda duk zai haɗa Allah da wani, to Ubangiji ya haramta masa aljanna, kuma makomarsa ainihin wutar jahannama ce. Sannan masu wato waɗanda suke azzalumai masu shirka ba su da masu taimaka musu ranar gobe kiyama. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafarta a haɗa wani da shi. Wa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Abinda bai kai shirka ba, Ubangiji yana gafarta shi ga wanda ya so. Wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman mubina. Wanda duk yayi wa Allah shirka, to yayi bata bata na ƙarshe, ko kuma yayi bata bata mabayyani. Saboda haka tilas ne mutum ya tsarkake bautarsa ga Allah, sannan kuma tilas ne bautar nan ta kasance ta yi daidai da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Wanda duk zai yi aikin da ba mu muka sa shi ba, to an mayar masa da aikinsa. Dukkan wani wanda zai ce ga wani abu sunan shi addini, sunan shi ibada, ka bauta wa Allah da shi, alhalin manzo sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba, to wannan ya mai da kanshi kini kishiya ga Allah, kuma ya kawo maka wani abin da sunan shi bauta. Idan ka yi shi ka bauta ma wannan abu. Allah ya ce: am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da ababen tarayya ne waɗanda suka shar'anta musu wani abu a addini wanda Allah bai yi izini da shi ba? Ashe kaga dukkan abin da wani zai shar'anta maka wanda Allah bai yi izini da shi ba, to wannan abin ya zama maka abokin tarayya, ya zama maka wato ka mai da shi abokin tarayya ga Allah, kuma abin nan da ya shar'anta maka ya zama ibada, ya zama addini. Saboda haka tilas ibada sai an wannan. Mutumin da ya ɗauki wani abu yana kusantar Allah da shi ba tare da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi a alƙur'aninsa ba, ba tare da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin shar'anta shi akan harshen manzonsa ba sallallahu alaihi wa sallama, to mutum aikin banza yake. Ko yana ganin ibada yake, to ba ibada yake ba. Ko yana ganin bautawa Allah yake, to ba bautawa Allah yake ba. Don haka bauta a musulunci take da wannan ma'ana, take da wannan mafhumi. Sannan abin da ya kamata wajibi kowa da kowa ya sani shine rayuwar musulmi gaba ɗaya bautar Allah, gaba ɗaya rayuwarsa cikin ibada yake. Kada a fahimci cewa lokacin da yake masallaci to lokacin da yake cikin bautar Allah, in ya shigo gidansa to ba bautar Allah yake ba.
Ko in ya shiga kasuwa ba cikin bautar Allah yake, ko in ma'aikaci ne yana ma'aikatarsa ba bautar Allah yake, ko in basarake ne yana harkar sarautarsa ba bautar Allah yake. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Bautar Allah ta ƙunshi dukkan rayuwa, domin ita ce dalilin da ta sa Allah ya halicci ɗan adam, ya halicci aljanu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To ba zai yiwu ya kasance dalilin da ya sa aka halicci aljanu mutum da aljan ba, wato hikimar da ta sa Allah ya halicci mutum da aljan ta kai ta kuma a cikin masallaci kawai. Wato ‘yan sa'o'i, ‘yan awoyi da za ka yi a cikin masallaci su zama su ne kaɗai awoyi waɗanda za ka bauta Allah cikinsu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne idan har muka yi irin wannan fahimta kamar yadda wasu ke fahimta. Ya kamata ɗan kasuwa ya fahimta lokacin da yake harkar kasuwanci cikin bautar Allah yake. Abinda ake nufi da bautar Allah, ya sani me Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta game da wannan kasuwanci nashi. Ya ake kasuwanci, menene halal, menene haram, me ya kamata yi, me ya kamata kai yi. Wannan wajibi ne. Haka nan ma'aikaci wajibi ne cikin abin da Allah ya dora masa na amana, ya danka masa na haƙƙin al'umma, ya ga ya kiyaye, ya san haƙƙinsa, ya san haƙƙin wani, ya san abin da yake mas'uliya a kansa, ya san abin da yake wato haƙƙi ne na wani dole ne ya tsaya da shi. Wannan bautar Allah ne. In ya kyautata ya yi don Allah, to zai samu lada. In kuma ya yi saɓanin abin da Allah ya ce, to ya sani cewa a nan ya saba wa Allah. Haka nan a gidansa, dukkan rayuwar mu gaba ɗaya mu fahimci cewa a cikin bautar Allah muke. Wannan ita ce shine al-mafhum shamil, wato ma'ana wacce take gamammiya ta bautar Allah, wanda wasu da dama ba su gane ba, suke zaton cewa bautar Allah ta kai ta cikin sallah da azumi da zakka, sauran abubuwa kuma na rayuwa babu bautar Allah a ciki. Babu shakka wannan ba ƙaramin tasgaro ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. Don haka yan uwa, ya kamata a gane bautar Allah shine yadda Allah madaukakin sarki ya tsara maka kai a rayuwarka, abin da ya shafi addinin ka da abin da ya shafi rayuwarka ta duniya, ka yi su kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce a yi su. Wanda ita ce bauta ta gaskiya. In kai haka kana da lada kuma kana da sakamakon wanda ya bauta wa Allah ranar gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ba zai tozarta aikin ka ba. Ya Allah madaukakin sarki, karɓi ibadojinmu, ka nusar da mu tafarki madaidaici, ka kawar da mu daga dukkan tafarki na barna. Wa sallallahu wa sallama ala nabi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.